Ta yi. Na wato ina so mu fahimci cewa fa idan kaga ka zauna lafiya a wannan rayuwar ta duniya, sai kana lura da lokaci. Babu wanda a rayuwar shi aka rabbaka mishi lokaci dama da hagu kamar musulmi. Ka kalla zakka da aka zo, Allah madauki sai ce khudh min amwalihim sadaqatan. Da aka zo aka dora mana zakka a cikin rukunin musulunci, to sai aka ce zakkan nan tana da misali. Idan yanzu kai dan kasuwa ne ko ma'aikaci ko dan kwadago, sai ka tara kuɗi, kuɗin ya kai adadi kaza, to yanzu ya kai adadin lissafin zakka, eh, to ba lokacin za ka fitar da zakka ba. Sai aka ce to an baka dama har sai lissafin ya shekara da ya kasa daga lissafi ba, sai ka zo ka lissafa duk abin da ka samu, sai ka kasa kashi 40, sai ka ba da kashi 1. Yanzu kaga da mutum zai ce shi duk shekara 5 zai dinga yin zakka, ko kuma duk shekara zai dinga yin zakka so uku ko so huɗu ko so biyar, har yanzu dai zakka shi bace ba. Sunan abin da ya yi wani abu daban, amma ba zakka ba. Me yasa? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce da ya zo yana magana akan misali, sai ya faɗa mana cewa wato ainihin wata sadaka ce da ake karɓa a shekara su ɗaya a hannun wanda yake da nisabi, wanda yake da wadata, a ba kuma wanda suke talakawa. Idan ka kalla rukuni na huɗu a cikin rukunin musulunci, shine wani rukuni? Wani rukuni ne na huɗu a cikin rukunin musulunci? Na shine wato ainihin azumi. Allah madaukakin sarki ya dora mana yin azumi, kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Wannan azumin an dora mana shi ne za mu yi shi wata guda a cikin watanni guda 12 da muke da shi. Wani wata ne aka ce za mu yi azumi a ciki? Shine watan Ramadan. Allah ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Yanzu tunda ina da faraga, kuma yanzu ba a zafi, wataƙila ma ana sanyi ne ko ana ruwa, bari in ɗan dinga tsinta ina yin azumin watan Ramadana na yau in yi 5, gobe in yi 6, ina tara 30, kaga shikenan na gama. Idan watan Ramadana ya zo sai dai dinga kallon ku kuna yin azumi. Wannan azumin yayi na za ku ga karatun tun elementary, amma kuma haka ne za ka fahimci cewa ashe zaman lafiyar ɗan adam a duniya da haɗuwar shi da Allah madauki sarki lami lafiya da samun kyakkyawan makoma ranar kiyama yana da alaƙa da lokaci. Dole sai ka yi amfani da lokacin ka yadda ya kamata, saboda ka ga yanzu azumi ma ba zai yi sai da lokaci. To sai kuma aikin hajji. Wannan yana ba mu misali ne kadai da rukunin musulunci. Dukkan manyan ibadun musulunci suna da alaƙa da lokaci. Na ɗaukar rukunin musulunci ne saboda shi ne muke da alaƙa da shi sosai. Aikin hajji ba zai yiwu ba sai ka lura da lokaci, saboda Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Yau muka ce 13 ga watan Zulhijja, ba zai yiwu yanzu ka tafi ƙasar Saudiya ka ce za ka yi aikin hajji ba. Saboda menene? Aikin hajjin an sa mai lokaci tun daga 8 ga wata, da ranar da za ka je ranar Arfa, da ranar 10 ga wata, da 11 ga wata, da 12, shikenan ka gama magana aikin hajji. Idan baka yi ba, baka yi ba, shikenan sai baɗi, an gama da wannan lokaci. To idan ka kalla wannan, za ka fahimci cewa gaba ɗaya ibadunmu ma suna da alaƙa ne da lokaci. To saboda haka yanzu musulmi ka gyara zama, ka ƙara zage damtse, ka fara kallon lokutan rayuwarka. Don wannan lokacin idan ka yi wasa da shi, to kana wasa da makomarka ne, kana wasa da rayuwarka ne gaba ɗaya. Akwai wanda za su shiga wuta ranar alkiyama, Allah ka saba mu ba ne. Wainan da za su shiga wutan za su wato ainihin koka akan meye ne dalilin da yasa suka shiga wuta. Wa hum yasrikhuna fiha rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Abinda za a ce musu shine awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Za su koka, za su yi raki, za su kuka, ya Allah ka raba mu da wutan nan, ya Allah ka mun tuba, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka fitar da mu. Amma uzur abin da Allah zai fasu shine awalam nu'ammirkum, ashe ba mu ba ku lokaci ba. Wani irin lokaci? Ma ya tazakkaru fihi man tazakkar. Lokaci enough aka ba kowane wanda yake rayuwa a duniyar nan. Ya ishe ka kai tintintini, ka je ka dawo a cikin rayuwa, ka gane cewa fa kai rayuwar nan ya kamata mu dinga amfani da lokaci. Amma sai mutum ya yi wasarere da lokacin shi, yana ganin cewa yana da lokaci. Ka san babu yaudara yana daga cikin abubuwa guda tara da malamai suka lissafa da ke sa mutum ya mummunan ƙarshe. Allah ka sa kan mummunan ƙarshe. Shine mutum ya dinga tunanin cewa yana da lokaci. Yanzu ba akwai wanda shi wai a tunanin shi nan da wata 5 ma yana da rai. Kuma a nan masallacin za a iya samun mutum huɗu ko biyar da suke da wannan tunanin. Za a samu ko ba za a samu ba? Wai yana tunanin wai shi nan da wata 5 yana da rai. Akwai wanda ma shi yanzu yana da tunanin cewa yanzu muna 2000, 2000 nawa ake ne? 2026. Yanzu muna watan nawa ne a 2026? Na'am? Watan 5 ne ko watan 6? Watan 5. Yanzu akwai wanda yana nan yayi plan wai shi 2027.
Kuma abin ma da zai baka mamaki shine watakila wanda yake da wannan tunanin ma ya kai shekara 60. Duk wanda ya kai shekara 60 yana extra time. Duk wanda ya kai shekara 60, ya kai shekara 70, to maganan duk wani dama da Allah madaukin sarki zai baka a rayuwa ka sasanta tsakaninka da mahaliccinka, an riga an gama baka dama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi shine gerontologist na farko a duniya. Da ya tashi sai ya ba mu life expectancy, yace sai ya ba da life expectancy na duka duniya gaba ɗaya, yace amaru ummati situna aw sab'una, shekarun al'umma ta shine shekara 60 ko 70. Kuma wannan shekara 60 ko 70 din ma yana caccanjawa, kamar yadda mun sha faɗa a wajen karatu, yana caccanjawa daga wannan nahiyar zuwa wannan nahiyar, daga wannan ƙasar zuwa wannan ƙasar. Mu yanzu da muke arewacin, da muke yammacin Afirka, life expectancy mu shine shekara 48. Duk mutum 10 da suka taso suka kai shekara 40, shekara 45, lokacin da za su kai shekara 50, ga koma baya a 10 nan za ka samu mutum bakwai sun mutu. Wannan abu ne na ilimi, ba magana ba ne na gaibu, abu ne na ilimi, ya riga ya tabbatar da haka. Kuma kai ma ka kalli rayuwarka ka gani mana, lokacin da kuka taso kuna yan shekara 15, kuna yan shekara 25, kuna yan shekara 45 zuwa yanzu, ai za ka ga cewa duk an tafi. To yanzu kai kana shekara 50, kana shekara 60, kana shekara 60 da kaza, amma kana tunanin cewa za ka kai shekara, za ka kai 2027. Wani fa 2031 yanzu mai alƙawari, musamman ɗan siyasa, ana na mai alƙawarin 2031 za a ba shi kujera, yana nan yana tada tallan ka faɗa. Wannan shine yaudaran kai da ya fi kowanne, kuma dalili kwara ɗaya a cikin dalilai guda tara da ke sa mutum ya mummunan ƙarshe. Kuma duk yadda kai rayuwa a wannan duniyar, wallahi ranar da zaka mutu, mutum ya mummunan ƙarshe, ya yi zuwan zomo kasuwa. Allah ka tsare mu. Saboda haka babu ribar da ya wuce a ce yau zaka bar duniya, mala'iku suna farin ciki da zuwanka, sama tana farin ciki da su, tana kuka da rabuwarka da duniya, kai kuma kana cewa mutanen da suke duniya, ya laita qawmi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. To duka wannan ribar ba za ta samu ba sai wato ainihin mutum ya yi amfani da lokaci. Shi yasa malamai suke cewa alwaqtu fil islam huwa aghla ma yamlikuhu wato almuslim. Lokaci shine mafi tsadan abin da mutum zai mallaka, shine ra'sul mal, shine wato uwar dukiya, wanda idan aka ce kayi asarar shi, to shikenan ka gama yin asara. Idan kuma ka ribace shi, ka gama cin riba. Wannan shine wato ainihin abu na biyu. Abu na uku da nake so mu sani akan lokaci shine wato ainihin igtinamul fursa. Me ake ce mai igtinamul fursa? Shine mutum ya ci ribar dama da ya samu. Wani wanda yake ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa kuɗi a duniya yana fira da wata balarabiya a gidan wani TV, kuma gidan TV ne na duniya, ana kallon su live. Sai ta yan jaridan take tambayan shi, wai ya aka ka tara wa'innan biliyoyin dalar, ya aka ka tara wannan kuɗin da hankali ma baya ɗauka? Sai ya yi shiru wajen minti 2 bai ce komai ba. Sai ta yi dariya, ta sake maimaita tambayan, wai wannan kuɗin da ka tara har yanzu ba za a lissafa masu kuɗi a duniya ba, dole sai an saka, ya aka ka tara wannan kuɗin? Sai ya buɗe aljihun shi, sai ya ɗauko checkbook. Mun san checkbook ai, littafi na check. Sai ya zaro bayarwa aljihun shi, sai ya bata checkbook din, ya ce duba ki gani wannan menene? Sai ta ce checkbook ne. Sunan waye a jiki? Ta ce sunana ne. Ta ce sunanka ne. Sai ya bata bayro, ya ce duk kuɗin da ya zo zuciyanki ki rubuta, ni kuma zan yi signing, za ki je ki cire. In kai ne, nawa za ka rubuta? Miliyan 10, biliyan 10. A Alhaji ka ɗibo da yawa. Mun fahimta ai. Ya ce ki rubuta duk kuɗin da ya zo zuciyanki ki rubuta, ni kuma zan sa hannu, gobe za ki je ki cire a banki. Sai yan jarida ta hau dariya, a kai ya hawa abin ranka ya daɗe. Ya ce ki rubuta, ni na gaya miki ba yanzu ana kallon mu live ba, ai duk duniya na kallon mu, haka ne ko ba haka ba ne? Ta ce haka ne. Ya ce ki rubuta duk abin da ya zo miki a zuciya, ni kuma na rantse miki da Allah zan sa hannu, gobe za ki je ki cire. Sai tana ta dariya tana shafa kai. Sai ce to ba ni littafi na. Sai ta bashi, sai ya sa aljihu, sai an saba ne shi ya sa aljihu. Ya ce ba za ki taɓa yin kuɗi a duniya ba. A me yasa ba zan taɓa yin kuɗi ba? Ya ce zan faɗa miki dalilin da yasa ne kuɗi. Dalilin da yasa ne kuɗi shine ban taɓa samun dama na yi wasa da ita ba. Ya ce kin ga wannan daman da kika samu? Ta ce ya ce har tashin kiyama ba za ki ƙara samun wannan daman ba. Ya ce kuma na rantse miki da Allah da kin rubuta ni kuma zan sa hannu, kuma in kika sa hannu za ki cire. Mun gane ai. So yanzu kaga wannan shi ake ce mu ihtinamul fursa. Zaka kuma fahimci wannan ga kalli hadisin Muslim, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana da ya tara sahabbai sai ya ce musu A cikin ku yau waye ta waye waye gari yana azumi? Sai Sayyidina Abubakar As-Siddiq sai ya ce ni ne. A cikin ku yau wane ne ya je gaishe da mara lafiya? Sai Sayyidina Abubakar As-Siddiq sai ya ce ni ne. A cikin ku yau wane ne yayi sadaka? Sai Sayyidina Abubakar As-Siddiq sai ya ce ni ne. A cikin ku yau wane ne ya raka gawa makabarta? Abubuwa na wannan lissafa? Na'am, abubuwa guda huɗu. Sai Sayyidina Abubakar As-Siddiq sai ya ce ni ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji wannan maganar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'na fi mri'in, ba yanda za a yi wa'innan al'amuran guda huɗu su taru akan mutum illa da khalal janna, ba ce sai ya zama dan aljanna. Ya za ka yi ka zama dan aljanna? Shine iktinamul fursa, da ka samu dama kai amfani da ita. Kaga yanzu shi a wuni ɗaya ne da yawa ya gari ya ji lafiyar shi kalau, sai tashi yana azumi. Saboda menene? Duk wunin da ya wuce a rayuwarka, yau wace rana ce? Asabar. Yau 13 ga watan Zulhijja, hijira Annabi Muhammad 1447. Wallahi wannan rana ita kadai ce, idan ta tafi aka wayi gari gobe, ta tafi kenan har abada. Abinda ka samu na tasbihi ka samu, abinda ka samu na tahlili ka samu, in wasan kai ka kalla kai dai ka sani, in bal ma ka je ka kalla kai dai ka sani. Ranar da ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma. Kuma abin da zai baka tsoro shine ranar kiyama za a bujiro maka da kowace rana a cikin ranakunka. Saboda ka duk abin da kai za a bujiro maka da shi ɗaya bayan ɗaya, za kuma kai bayani. Kuma wannan shine malamai suke ce ma wato ainihin jam'u ta'at, shine mutum ya haɗa wato ayyukan da'a a lokacin da ya samu dama a lokaci guda. Shine kuma abin da Abubakar As-Siddiq yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa shi dan aljanna ne da wannan aiki. Saboda haka idan ka samu damar yin azumi sai baka yi ba, to damar ta wuce kenan har abada. Idan ka samu damar da zaka ba da sadaka sai baka yi ba, damar ta wuce kenan har abada. Idan ka samu dama wani ba shi da lafiya baka je ka gaishe shi ba, daman ta wuce kenan har abada. Idan ka samu daman da zaka ba wani sadaka sai baka ba shi sadaka ba, daman ta wuce kenan har abada. Kuma wannan abin shine abin da ba mu gane ba, kuma shine abin da yake ba mu matsala. Allah ya sa muna tare. Saboda haka wannan shine abin da yafi kowanne muhimmanci, wanda idan ka tsaya ka kalle shi da kyau zaka ga shi ya bambanta mu dukan ma'anan. Yanzu a cikin mu nan wani ya haddace Alkur'ani. Menene dalilin da yasa ya haddace Alkur'ani? Yayi amfani da lokacin shi. Akwai wani wanda kuma shekarun su ɗaya, sa'an shi ne, shi kuma bai haddace Qur'ani ba. Me dalilin da yasa bai haddace Qur'ani ba? Bai yi amfani da lokacin shi ba. Dukan mu nan ba wanda ba zai iya haddace Alkur'ani ba, saboda dalili guda biyu. Dalili na farko shine Allah ya yi alƙawarin cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In kan nema a wajen Allah da gaske kake nema, shi kuma Allah zai baka. Ba a taɓa samun bawa yana neman abu a wajen Allah ba da gaske kake yi, Allah yana kan al'arshi ya kalla cikin zuciyarka da gaske kana nema, kuma Allah ya hana ka. Allah baya haka. To amma me yasa? Saboda ba da gaske muke yi ba. Yanzu dai kam a cikin mu nan ba wanda baya so ya haddace Alkur'ani, amma me yasa baka haddace ba? Wani da Allah ya taimaka ya ba mu ansa. Me yasa baka kai ka haddace Alkur'ani? A samu wani wanda bai haddace Qur'ani bai ba mu ansa. Me yasa bai haddace Qur'ani ba? Na ka daga hannu ka sauke. Wani ya dan ba mu ansa.
Akwai baiwa kuma wajen hadda Qur'ani.
To in aka ce baiwa, Alhaji, me ake nufi da baiwa? Saboda ni baiwa wannan tun ina makaranta an shayin debate da ni akan ta. Ina so in san me ake ce ma baiwa.
Wani cikin wata ɗaya yana iya haddace izo 10.
Eh. Na'am.
Wani kuma sai ya shekara 2.
Mumtaz, mumtaz. Kuma yana ne yana ta yi.
Kwakwalwar daban-daban.
Wani zai iya haddace izu 10 a wata ɗaya. Ni na yarda da wannan magana dan na gani. Wani kuma sai ya shekara 2, wani ma sai ya shekara 5 bai haddace ko izu 1 ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma idan aka shekara 5 din zai haddace ko ba zai haddace ba? To ai shekara 5 din kuma ta wuce bai haddace ba. Kuma ni abin da yasa nake munaza'a kullun da masu baiwa shine, ni kawai in dai zaka iya convincing dina akan abin da ya shafi baiwa, to shine kawai ka gaya mun wanda ya zauna a gida kawai bai yi bacci ba, yana ta bacci, yana ta sharholiya shi, kuma kawai ya zama mai ilimi, sai in ce eh, wannan dan baiwa ne. Amma kuma sai a ce mu mutum dan baiwa ne, sai in gan shi ya je jami'a, ana zuwa ana yin TDB da shi till day break, ya kwana yana karatu, ya wuni yana karatu, in ya ci jarabawa sai a ce mai dan baiwa ne. Ina maganin baiwa kuma? A'a, maganin sanin kai ne. Kowa inna sa'yakum la shatta, kullu ya'malu ala shakilati. Wani zai iya haddace, zai iya riƙe karatu adadi kaza a awa ɗaya, wani irin wannan adadin sai yayi wata ɗaya sannan ya riƙe. To sai ni in yi amfani da wata ɗaya na ya riƙe, kai kuma kai awa ɗayan ka ka riƙe. Daga ƙarshe dai duk mu ne duk mu riƙe. Ko haka ba haka ba ne?
Ga abokan karatu na ina ganin su duk a zaune, wasu duk mun yi haddan Qur'ani da su, wasu mun yi karatun boko da su. Daga cikin mu wasu sun riga mu, wasu mun riga su, amma duk mun zo mun haɗu dai, arrival ɗin mu, final destination ɗin mu shine ɗaya, mun haɗu a waje ɗaya. Me duk wanda ya da wanda ya sha wahalan da wanda ya samu da sauƙi, duk dai an haɗu a waje ɗaya. Wanda bai yi ba kuma shi ma yanzu yana nan. Na sha faɗa a wajen karatu, dattijan da ya haddace Alkur'ani bayan ya kusa kaiwa shekara 80, ya yi aiki, ya yi ritaya, sai ya ji ana irin karatu irin wannan akan mahimmancin amfani da lokaci da mahimmancin ilimi da darajar da mutum zai samu ranar alkiyama, sai ya koma makaranta. A yi karatun, a yi karatun, baya ganewa, ya yi, ya yi, baya ganewa. To shekaru sun yi nisa, an kai shekara 70 ana neman 80, ina karatu zai shiga? Kuma wai shi so yake ma ya haddace Alkur'ani. Amma ƙarshen labarin, tunda yanzu muna amfani da lokaci ne, ƙarshen labarin kuma a wannan shekarun nashi sai da ya haddace Alkur'ani. Yaya yayi ya haddace Alkur'ani? Shine da ya zo ya samu malami, sai malamin ya ɗora shi akan ka'idan cewa kullum ka dinga haddace aya ɗaya, kullum ka haddace aya ɗaya. Ayoyi nawa ne a cikin Alkur'ani? Na'am, 6,000 da wani abu. To mu ce ma 7,000. Kwana nawa ne a shekara? To mu ce ma 350. Yanzu idan kai 350 so 15, nawa zai baka? Idan kai 350 so 15, nawa zai baka? Na'am, a lissafa mana. Idan kai 350 so 15, nawa zai baka? Na'am, 5,250. Kun ji wani ɗan kasuwa, 5,250. Yanzu kaga idan kullum za ka dinga haddace aya ɗaya, a shekara 15 abin da ya rage maka ka haddace Alƙur'ani sura ɗan kaɗan, sura ɗan kaɗan ya rage maka. Kuma duk wanda yake haddace aya ɗaya, aya ɗaya, aya ɗaya, ana nan saboda wala qad yassarna alqur'ana lidhikr, zaka ji cewa aya ɗayan ta maka kaɗan, dole ka dawo biyu. Kana nan zaka ji kaɗan, biyu ta maka kaɗan, dole ka koma uku. Duk wanda ya haddace Qur'ani ya san magana da nake yi. Kana nan wata rana ma zaka iya haddace 10. To kuma idan baka yi ba, shekara 15 ɗin kuma za ta zo ta wuce a banza, kuma kana kuma ba a banza ba, tunda aka je lahira za a yi lissafi, kuma baka yin ba. Kana nan sai ka ga wani kuma makocin ku ɗaya, wataƙila kai kana da mota, shi ba shi da mota, wataƙila kai mai gida ne, shi ba shi da gida, amma aka je lahira kuma ya samu babban matsayi a wajen Allah, kai kuma kana cikin 'yan ƙasa ƙasa, in ma ka tsira baka shiga wuta ba kenan. Me yasa? Saboda shi ya amfani da lokaci. Allah ya sa muna gane magana da nake. Saboda haka babu abin da ya fi wato ainihin muhimmanci a rayuwar ɗan adam kamar ya wato dinga wato ainihin abin da ake ce ma iktinamul fursa. Abu na huɗu da nake so mu sani akan abin da ya shafi lokaci shine lokaci yana da muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wato ainihin a cikin hadisi ingantacce, hadisin Abdullahi dan Umar, yake cewa ranar alkiyama ana busa ƙaho, mutum ya fito daga kabarin shi, bai sai daga kafar shi daga nan ya taka nan ba, sai mala'ika ya zo ya take kafan, ya yi mushi tambayoyi guda huɗu. Ana tashi a ranar tashi alkiyama. Kun san malamai abin da suka gaya mana shine akwai wanda fa a filin kiyama ko hisabi ba za a mushi ba, daga bakin kabarin shi za a jefa shi wuta. Allah ka tsare mu. Akwai wanda idan aka je filin kiyama, kafin ma a fara hisabi, wuta da kanta za ta yi dinga reshe ta ɗauko shi daga cikin jama'a ta jefa shi cikin wuta. Da zai karanta Suratu Maryam. To wannan tambayoyin da za a yi maka guda huɗu a bakin kabari, wanda su ne za su yi qualifying ɗinka ka tafi filin kiyama a yi maka hisabi, dukansu suna da alaƙa da lokaci. Haka al-Imam Ibn Qayyim Jawziya ya faɗa, ya ce dukan sun ga kalli suna da alaƙa da lokaci. Za a tambaye ka akan dukiyarka, yaya ka nemo ta, ya kashe. Za a tambaye ka akan shekarunka gaba ɗaya, sannan a zo a tambaye ka ma akan samartakarka. Shi yasa Yahudawa da suka gane wannan hadisin sai suka kama zuciyoyin matasa. Idan kana so ka gane cewa an kama zuciyoyin matasa, ga wani questionnaire wanda suke karanta Islamic studies su amfani da wannan. Ka zagaye masallatan Juma'a da ke local government guda ɗaya, musamman mu misali munan arewacin Najeriya da ya zama cewa akwai yawan ilimi sosai kuma ana practicing addini yadda ya kamata. Yanzu misali mu ce nan Kaduna South, za ka yi abin nan mai da za ka yi bi'a maidaniya, kan irga masallatan Juma'a guda 10 duk ranar Juma'a. In Allah ya yarda zai wahala ka je ka samu masallacin Juma'a da ƙarfe 10 ba a buɗe shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan akwai wanda ya san wani masallaci a nan Kaduna South ƙarfe 10 a kulle yake ba a buɗe shi ba, da Allah ya faɗa mana wani masallaci ne. Akwai mu masallacin mu Mu masallacin mu, ni na san wanda daga sallar asuba yake zuwa ya ɗauko wanda yake buɗe masallacin, saboda yana zuwa da sassafe ne. In ya zo sai ya zauna ya ta jira, ya jira, ya jira, sai can hantsi yayi, can wajen ƙarfe 8 ko 9, sannan a zo a buɗe masallacin. Sai ya ga yana bata mai lokaci. Kai ne mai buɗe masallaci? Sai ya ce eh. Ranar Alhamis da yamma sai ya je ya bashi kuɗin cefani. Ranar Juma'a daga yayi sallah asuba ya zo ya ɗauke shi, ya zo ya buɗe mai masallaci. Kaga wannan ai an riga an yi mana nisa. Duk kun yadda. To idan ka zagaye masallatan juma'an da muke da su yanzu, idan na ce ƙarfe 10 ne saboda na yi hypothetical case ne, saboda ba na son wani ma ya ja, amma na san cewa yawancin masallatai ƙarfe 8, 9 ma an buɗe. Amma ƙarfe 10 idan ka je masallacin, duk masallacin da ka je, kaddara duka masallacin ka samu masallatai guda 10, a kowane masallaci za ka samu mutum 20 20. A mutum 20 ɗin nan, tambayar da nake so muku, matashi ɗan ƙasa da shekara 30 mutum nawa za ka samu a ciki? Kun yi shiru. Idan ka je masallacin juma'a ƙarfe 10 sai ka samu mutum 20, a mutum 20 ɗin nan kana ganin cewa estimatically za a samu matashi ɗan shekara nawa? Za a samu ɗan matashi guda nawa a cikin mutum 20 ɗin nan? Na'am? Za a samu mutum biyu. Kun yadda za a samu matashi guda biyu ɗan ƙasa da shekara 30 ya je masallacin juma'a ƙarfe 10 na safe? Kaga kun samu saɓani. To kaddara ma za a samu, kuma mu kaddara ma za a samu mutum biyun. To da matasa da dattawa suwa suka fi yawa a cikin al'umma? To ina matasan suke? A shi Allah madaukakin sarki ba a koma mishi sai in an samu matsala, sai mutum ya fara ciwon kafa, sai mutum ya kai shekara 70, sai mutum ya ciwon shida ya kama shi da hypertension, sai mutum talauci ya yi mishi riga da wando, sannan sai ya dawo masallaci. Amma lokacin da yake ji da ƙarfi, duk inda ya bi ana hela shi, to ba zai zo masallaci ba. Me ya faru? Me yasa su matasa ba sa mutuwa ne, ko ba sa neman aljanna ne? Allah ya sa mun gano wannan. Ba na ce Allah madaukakin sarki baya son ibadar da dattawa suke yi ba ne, amma ƙalubale ne daga kai matashi, saboda duk wanda ya taso akan abu akan shi zai tsufa, duk wanda ya tsufa akan abu kuma zai mutu akan shi. Kuma idan ka taso akan abu daga ƙarshe sannan sai ka zo ka murɗe ka ce za ka canja ka koma wani abu, za ka samu cewa ana tafiya ne kawai irin tafiyar tsoho a kori kura, kan yayi nan, jikin yayi nan. Na'am, duka mun yarda da karatun da malami suke mana cewa Allahu ghafurur rahim. To amma ka sani cewa Allah, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Shi yasa kullum nake kalubalantan wato tawassuli da malamai suke karantar da mu a babuka na tauhidi, irin tawassulin da ake yanzu, saboda tawassuli ne wanda ba shi da alaka da tauhidi kwata-kwata. Menene tawassulin? Lokaci yayi. Menene? Shine wai idan mutum ya samu matsala sai ya zo ya hau sadaka, idan mutum ya samu matsala sai ya zo ya hau karatun alkur'ani, ko kuma ya nemo wasu ma ya biya su kuɗi su yi mishi karatun alkur'ani. To idan ka sadaka, me Allah zai da sadaka ka? Allah yana buƙatar waina ne idan zaka da zaka bayar sadaka, ko yana buƙatar kosai ne? Babu abin da Allah yake buƙata a wajenka. Kai ne idan kai ibada za ta amfana. Wai me nake nufi da wannan maganar? Abin da nake nufi da ita shine kana da rai, kana da lafiya, babu matsala, sai ka kyautata alaƙarka da Allah. Idan matsala ta zo sai kai tawassuli ma Allah madaukakin sarki da kyakkyawar alaƙar da take tsakaninku, sai Allah ya yaye maka matsalarka. Idan kana so ka gana ka koma hadisin mutanen nan da suka shiga cikin kogo, sai dutse ya zo ya rufe da su. A lokacin da suka yi aikin alheri? Kun gane karatun kuwa? Ai ba a lokacin suka yi aikin alherin ba, sun yi aikin alherin ne lokacin ba ma matsalar. Sai da kuma matsalar ta zo suka ta samu, sai suka yi addu'a, ya Allah in ka san aiki kaza da muka yi mun yi ne dan kai, ya Allah ka ba mu hanya. Sai dutse ya buɗe, sai suka samu hanya. To haka shine ake yin tawassuli, kuma gaba ɗaya rayuwa ma haka take. Idan ya zama cewa lokacin da kake cikin ni'ima, kake cikin rayuwa, kana da kyakkyawar alaka da Allah, wallahi da ka samu matsala Allah madaukakin sarki zai tuna da kai, kuma Allah madaukakin sarki zai baka mafita. So wannan shine wato ainihin abu na huɗu. Idan lokaci ya kusa a gaya mu saboda lokaci. Malamai sun ba da misalsalu na magabata akan yadda suka dinga amfani wato ainihin da lokaci. Mun ba da misali ɗaya da wato ainihin Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, malamai suka tabbatar da cewa shi ma baya wasa da lokaci, har lokacin da shekarun shi suka yi nisa, ko da yaushe yana amfani da lokacin shi. Sayyidina Uthman ibn Affan Shi shaidar da wato ainihin aka bayar akan shi shine daga cikin lokutan da baya wasa da su shine baya wasa da lokaci na dare. Ko da yaushe da dare yana kyautata alaka tsakanin shi da mahaliccin shi. Shi yasa lokacin da wa'innan 'yan ta'addan suka zo za su kashe shi, sai matar shi ta zo take ce musu, in taqtuluhu fa innahu kana yuhyi al-laila kullahu. Idan ba kuka kashe shi, kun kashe wanda yake raye dare gaba ɗayan shi. Saboda shi sayyidina Uthman ibn Affan, idan aka yi sallar isha'i, duk baccin da zai da hutun da zai yana yin shi ne da rana da yamma. Idan dare ya kawai ganawa yake tsakanin shi da Allah. Lokacin da muke fasara hadisin wato zaqa ta'amal iman, ɗanɗano na imani, duk kowa ya fahimci dalilin da yasa mai imani zai iya yin qiyamul layl tun daga farkon dare har ƙarshe. Abin da yasa kai ba za ka iya yi ba wataƙila, ko ni ba zan iya yi ba yanzu, shine saboda wataƙila muna yin ibadan ne ba ma jin ɗanɗananta, ba mu saba da alƙur'ani ba, ba mu saba da Allah ba. Amma duk wanda ya saba da mahaliccin shi, ya saba da alƙur'ani, to zaka samu cewa a lokacin da yake yi zaka samu ko gajiya baya yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga shekara an kai shekara 60 an tabbatar da cewa shi kaza ne, shi kaza ne, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya ya qiyamul laili, ya karanta suratu Baqara, ya karanta suratu Ali Imran, ya karanta suratu Nisa'i, sannan ya ruku. Wanda ni yanzu ko kai in aka ce mi ba za mu iya ba. Yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi? Kuma har kafa shi ta kumbura, har kafa shi ta ruwa, amma bai ma san ana yi ba, saboda zuciyar shi ta riga ta damfaru, ta manta ma da halin da yake ciki, saboda yana can yana ganawa da Ubangiji shi. Allah ya sa mun gane wannan. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙara mai da wato ainihin hankali akan shi. Haka Sayyidina Ali ibn Abi Talib haka yayi rayuwa, yayi gwagwarmaya, shekaru yayi nisa, amma duk da shekaru yayi nisa bai taba wato ainihin bai taba gazawa cikin abin da yake yi na ibada ba. Malamai sun yi magana shi ma akan haka. Sannan abu na biyar da nake so in yi magana akan shi shine, Bahaushe ya ce idan ka ƙi sharan masallaci, na'am, za ka yi ta kasuwa. Akwai wata aya a Ƙur'ani da ta yi daidai da wannan maganin kalma da kalma. Wace aya ce? Bahaushe ya ce idan ka ƙi sharan masallaci za ka yi na kasuwa. Akwai wata aya a Ƙur'ani da ta yi daidai da wannan maganan kalma da kalma. Waye zai kawo mana wannan ayar? Na'am. Kun ga amfani da lokaci kenan ko? Allah ya ce wa may ya'shu an dhikrir rahmani, sai aka ce mene? Nuqayyid lahu shaytana fa huwa lahu qarin. Wannan ayar in kana so ka fassara ta da Hausa kowa ya gane, wa may ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytana fa huwa lahu qarin, shine duk wanda ya ki sharan masallaci to zai yi ta kasuwa. Idan baka yi ƙoƙari ka mai da lokutan ka gaba ɗaya na yi ma Allah da'a ba, idan baka mai da lokacin ka na yi ma Allah biyayya ba, to shi kuma shaidan zai zo ya fararci wannan lokacin, ya sa ka kai wani abu daban, kuma ka je lahira a kes ɗin wannan lokacin. Allah ya sa mun gane wannan. Yanzu muka yi magana akan matasa. Za ka iya samun mutum zai iya kallon ball. Minti nawa ake a ball? Minti 60, minti 70, 90, 90 minutes, an kai awa 1.5 kenan fa. A awa 1.5 nan za ka same shi da hankalin shi da tunanin shi da komai yana kan bal ɗin. Ba wani abu da zai ɗauke mai hankali, musamman ma an ya zama cewa ana cin su, ana cin su ne ko su suna ci? Oke, in ana cin su ne ya fi jin daɗin kallon ƙwallon kenan. Oke, in ana cin su ya fi kallo da kyau. To kun ji wanda yake kallon ƙwallo ya yi bayani, idan ana cin su an fi kallo da kyau. To awa 1.5 kayi kana kallon ƙwallo. To ba ku gani mai irin wannan awa 1.5 in ya zo ya buɗe ƙur'ani, yana iya yin awa 1.5 yana karantawa? Da ka zo ka yi buɗe ƙur'ani ka fara karatu, sai ka fara jin jikinka ya fara ƙaiƙayi. Kai ba ciwon ƙaiƙayi kake da shi ba, sai ka ji kawai ƙaiƙayi ta ko'ina. Can kawai sai ka ji gaba ɗaya ma ka ma tuno akwai wanda ya kamata ka kira, kana bin shi bashi tuntuni baka kira shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ga mutum ya kulle ƙur'anin ya kira shi, daga nan kuma sai ya tashi sai ya bar wajen. Yanzu wane ne ya injiniyarin ɗin shi daga barin karatun alƙur'ani zuwa wani abu daban? Shedan. Yanzu muka ba da musalsalu, Sayyidina Uthman ibn Affan yana karanta Qur'ani, Abu Zur'atul Razi kamar yadda aka ba da labarin shi, kullun idan ya tashi qiyamul layl in ya fara sai ya karanta daga suratul Baqara, baya ya ruku'i sai ya zo suratul ya sai ya kai ƙarshen suratul Ankabut, sannan sai ya ruku. Wanda ya karanta daga suratul Fatiha zuwa ƙarshen Ankabut, izu nawa ya karanta? Na'am, izu 40. Yanzu wani ma shi yanzu farkon tambayan da zai fara maka shi shine, ah, yaya za a yi ma mutum ya iya karanta izu 40 a raka ɗaya? Eh, abin zai baka mamaki ne saboda kai baka saba da alkur'ani ba. Amma in ka saba da alkur'ani, qur'ani ya saba da kai, zaka karatun alkur'ani ba shi da wahala. Sannan kuma abin zai baka mamaki ne saboda kai baka saba da Allah ba.
Wallahi idan zuciyar mumini ta saba da mahalicin shi, za ka ga cewa babu lokacin da yake jin daɗi, yake samun kwanciyar hankali, yake samun natsuwa kamar lokacin da yake ganawa da mahalicin shi. Idan ka zauna kana sallah sai ka ji daɗi. Sai sa manzo Allah yake ce ma Bilal, arihna bis salah, ka sa mu ji daɗi da jiyar da mu daɗi da sallah. Saboda manzo Allah da an fara sallah sai ya ji kwanciyar hankali da natsuwa, saboda yanzu yana ganawa da mahalicin shi. To kai kuma abin da yasa da an fara sallah sai ka ji gajiya, da an fara sallah sai ka ji kasala, sai ka ji ma kai wannan limamin ba shi da kirki, wannan limamin ya matsa da yawa, saboda kai din ba a zuciyarka ba ta da alaka da wanda kake ganawa da shi. Kai haƙuri da wannan karatu, amma haka yake. Shi yasa Allah ya ce wa may ya'shu an dhikrir Rahman, in ka kauda kanka daga ambatan mai rahama to sai a Nana maka shedan. Kuma idan shedan ya zama abokinka to kaga mutum ya samu mummunan aboki. Allah ka tsare mu da abokantaka da shedan. Saboda haka wannan shine wato ainihin abu na huɗu. Sayyidina wato ainihin Abi Huraira, kowa ya san yadda ya amfani da lokacin shi. Duka zaman da ya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai shekara 4 ba, amma malamai suna mai take da rawiyatul Islam. Idan aka ce ma in musulunci ruwaya ne, aka tambaye ka waye rawaito musulunci, in ka ce Abu Hurairah kai daidai. Shekara nawa na ce ya da manzo Allah? Amma duk wani hadisi da ka sani da yake da alaka da wani rukuni na musulunci ko na imani, Abu Hurairah ya rawaito shi. Shi yafi kowa rawaito hadisi. Me ya faru? Lokacin da aka zo aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man as'adan nasa bi shafa'atika yawmal qiyama, sai manzo Allah ya ce wane ne yayi wannan tambayar? Sai aka ce mishi Abi Hurairah. Ya ce wallahi na san ba wanda zai wannan tambayar sai Abi Hurairah, saboda yanda yake amfani da lokaci. Anas dan Malik, wanda na yi burin da ma a ce ni ne Anas dan Malik, da na zama Anas dan Malik da na more, da ba ku ganni ba, da sai dai a dinga rawaito muku hadisi daga gare ni. Saboda shi Anas dan Malik yana dan matashin shi, mahaifiyar shi ta ɗauke shi ta kai shi wajen manzo Allah. Ta ce kowa yana kawo maka kyauta, ni ba ni da abin da zan baka, amma ga wannan yaron ya dinga yi maka hidima. A ce mutum ya dinga wa manzon Allah hidima saboda Allah da bai ai kai ka san wannan ya more ai. To daga cikin morewa da Anas dan Malik ya shine manzo Allah wata rana sai ya je ziyara gidansu. Da ya kai ziyara gidansu sai aka dafa wa manzo Allah sallallahu alaihi abinci. Da manzo Allah ya ci abincin sai mahaifiyar shi ta kamo hannun shi ta ajiye shi gaban manzo Allah, ta ce ya Rasulullah ina so kai mishi addu'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mishi addu'o'i guda uku. Yace ina roƙon Allah ya baka yawan ƴaƴa, ina roƙon Allah ya baka yawan shekaru, ina roƙon Allah ya baka yawan dukiya. Ai kai ka san wannan addu'a ta karbu. Anas dan Malik malamai suka ce sai da ya haifa yara 130. Da aka je ƴaƴan shi da suka je jana'izan shi wanda suka binne shi ƴaƴa 80. Kai ƴaƴa 80, ka taba ganin mutum mai ƴaƴa 80? To Anas dan Malik sai da ya haifa ƴaƴa 130. To me zai hana shi ya haifa ƴaƴa 130? Wanda ya mishi addu'a fa, wanda Allah ya bashi garantin ya addu'a za a karɓa ni, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya bashi tarin dukiya, sannan yayi shekaru masu yawa. Ba a samu ruwaya ingantacciya akan shekarun Anas dan Malik ba, amma dai malamai sun faɗi cewa Anas dan Malik yayi shekaru da yawa. Wasu su ce yayi shekara 150, wasu ce ma ya kai 200, wasu ce yayi kaza, har sai da yayi shekarun da ko gani baya yi. Amma duk da baya gani, Anas dan Malik yana da time management, yana amfani da lokaci. Idan ya zo farkon dare sai ya ce iyalan shi kowa ya kwanta ya bacci, sai ya tashi bayan shi ya ce a tashi a ta kiyamul layl. Idan kaso na biyu yayi sai ya ce to ku ku kwanta, masha Allah, sai ya ce ku ku kwanta, sai ya tashi iyalan shi. Idan kaso na uku yayi sai ya tashi, baya gani, shekaru sun yi nisa, amma yana time management. Amma kai kana matashi sai ka zo ka kwanta tun daga farkon dare har ƙarshen dare kai ta bacci, saboda kai kana ganin cewa ai kana da enough lokaci. To duk daren da ya wuce kai asarar shi. Kuma tun da kake bacci, tun da ka zo duniya kake bacci har yau, wani shahada wani certificate ka samu da bacci? Gaya mun ayar da Allah ya yaba masu bacci. Amma Allah ya yabo wanda suke raya da dare. Ayoyi ga sunan da yawa, sun fi ayoyi guda 30 a cikin Alkur'ani. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Ga sunan ayoyi da yawa suna magana akan amfani da lokaci. Ina za ku ga ina ta ba da misali da karatun Alkur'ani da qiyamul layli, saboda wayannan ibadojin guda biyu ibadoji ne wayanda suna da alaka da lokaci, wanda in kai sa'a a rayuwarka suka zama ɓangaren lokacinka, ɓangaren rayuwarka, to Allah zai sa ma rayuwarka albarka. Saboda haka Anas dan Malik ya yi amfani da lokacin shi yadda ya kamata, tare da cewa wato ainihin shekaru ya yi mushi ya yi nisa. To magana akan lokaci abu ne wanda yake da wato ainihin yawa sosai. An ce ina da sauran minti 5, saboda haka zai yi ƙoƙari in takaita a nan. Amma abu na ƙarshe da nake so wato ainihin in kulle da shi shine, dukan mu nan kowa ya san zai bar duniya.
Ba wani wanda yake da shakka a nan, kowa ya san zai mutu. Yaushe za ka mutu wannan ba bai cika zama matsala sosai ba, duk da cewa daga cikin matsaloli da mutuwa take da shi guda 14, matsalar da tafi kowace muni shine ita mutuwa tana zuwa ne kwatsam. Baka taba lissafi ba, baka taba aune ba, kawai sai ka ji ka a cikin kabari. Duk kawai nan da gogansa a makabarta ba wanda lissafin shi ya bashi daidai cewa zai mutu wani sati kaza, wata kaza. Wallahi ganin shi a makabarta. Kuma haka ni ma wata rana bayan magarba kamar yanzu ina cikin kabari, kuma haka kai ma. Saboda haka wannan an riga an gama da shi. Inda matsalar take shine yaya zaka mutu. Duk wani abu da ka sani na rayuwar duniyar nan, da duk wani tudu da gangare, da wani wahala da za a sha, da wani sauƙi da za a samu, yana da alaka da ranar da zaka mutu. Wallahi ranar da zaka mutu, in ka mutu Allah yana farin ciki da kai, ka gama wahala har abada. Idan kuma aka yi rashin sa'a ranar da zaka mutu aka samu matsala, to an samu matsala har abada. Allah ka tsare mu. To yanzu ya za a mutu a daidai? Ko ne ba na ansa? Na'am? Sai mutum ya hau kan hanyar tafiya daidai. Shine maganar da aka yi da wato ainihin Ali dan Abi Talib. Da aka zo aka same shi aka ce ibada ka yayi ta yi yawa, ya kamata ka dan dinga samun sauƙi. Sai ya ce ai hanya zuwa lahira hanya ce mai nisa, dole sai an dinga rage hanya. Me yake nufi? Mutuwa ba coincident ba ne. Menene coincident da Hausa? Na'am? Me coincident da Hausa? Na'am? Ba zato ba tsammani. To ban yarda da ba zato ba tsammani ba. Coincident, amma dai duk mun san ake ce ma coincident ai ko? To yanayin da mutum zai mutu ba coincident ba ne. Wallahi duk abin da kake rayuwa akan shi zaka mutu. Ba canji. Awa 24 ka abin da yafi yawa a ciki akan shi zaka mutu. Idan kai kullun abin da yake zuwa yana dawowa a cikin kwakwalwarka, tsakanin kwakwalwarka da zuciyarka shine bal, wallahi abin zaka mutu. Ko ba ku yadda ba? Wannan shine conclusion ɗin karatunmu gaba ɗaya. Wannan akwai hadisai da yawa akai, akwai ayoyi da yawa, akwai musassalu. Ko yau da safen nan na buɗe ka abin social media, na ga wani bidiyo, wani tashar TV ta sa, tashar TV ne ma ta sa shi, ana buga match, ana tsakiyar matchin ana ba da passing, sai ga wani can kawai ya bingire ya faɗi, ashe mutuwa yi. Da na shiga comment, an yi comment ya fi 1500, kowa abin da yake faɗa daban. Amma dai kai ai baka fata ka mutu a filin ƙwallo, haka ne ko baka ba ne? Idan musulmi ne muna roƙon Allah ya yafe mishi, Allah ya sa shi aljanna. Amma dai Hammadu bin Salama kullun aikin da yake yi shine daga karatu sai karantarwa sai zama a masallaci. Ranar da zai mutu ya zo masallaci yana tahiyatul masjid, yayi sujada, mala'ika mutuwa ya zara ran shi. Saboda akan abin da ya rayu kenan. Man asha ala shay'in mata alaihi. Idan kai rayuwa akan abu, akan shi zaka mutu. Saboda kai da wani abu ya dinga damunka a cikin zuciya. Shi yasa manzo Allah, hadisin Abdullahi dan Umar kenan, yake cewa manzo Allah duk inda ya zauna da sahabbai sai yayi wannan addu'ar: Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina. Ya Allah kaka sa babban buri na ya zama duniya. Ya Allah kaka sa babban damuwa na ya zama duniya. Kullun ya zama burinka da damuwarka shine lahira. Kai ta aikin lahira, kai ta tunanin lahira. To insha Allah kana nan sai ka ji an ce ka kyakkyawan ƙarshe. To kaga amfani da lokaci yayi amfani kenan. Amma idan ya zama cewa mafi yawan lokacinka kana tafiya da shi ne akan abu kaza, baka ganin yan wasan kwaikwayo, mutum ya shekara 50 60 yana wasan kwaikwayo, ana nan wajen sai ka ji an ce ana kan hanya za a je shooting ya mutu. Dama akan abin da yake rayuwa kenan. Baka ganin masu wa'azi, sai ka ji an ce ana kan hanya ana dawowa daga wa'azi ya mutu. Saboda me? Akan abin da yake rayuwa kenan. Saboda haka kowa ya gyara, duk wanda yake so ya kyakkyawan ƙarshe to ya zama cewa rayuwarka kana yin ta ne akan kaza. Idan kana so ne ka dinga ka mutu kana karatun Alkur'ani kamar yadda Sayyidina Uthman Affan yayi. Hassan bin Sabit ya ce dahu bi ashmati unwani sujudi bihi yaqta'u layla tasbiha wa qur'ana. Kullun dama shi ba shi da ake sai karatun Alkur'ani. Shi yasa ma ko da aka zo kashe shi, aka zo aka tare yana karatun Alkur'ani, yana karatun Alkur'ani kuma aka kashe shi. Wannan kyakkyawan ƙarshe ne ko ba kyakkyawan ƙarshe ba ne? Saboda haka ka sama ɓangaren rayuwarka wani ɓangare na karatun Alkur'ani, ka sama rayuwarka wani ɓangare na qiyamul layli, ka sama rayuwarka kiyaye ibadoji na wajibi. Ya zama cewa kana yin haka, to in Allah ya da ranar da zaka mutu sai ka gama aikin alkhairi, ko zaka fara ko kana tsakiyar sai ka ido huɗu da mala'ikan mutuwa, sai a zara ranka, sai a je a kai ka cikin Aljannatul firdaus. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Wannan kuma aure muna addu'a Allah ya sa mishi albarka. Wannan masallaci Allah ya mishi albarka da yan kwamitin shi. Allah kuma ya sa mu aiki da abin da muka saurara. Allah madaukakin sarki ya sa ranar da za mu mutu ita ce mafi alkhairin rana a cikin rayuwarmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an wa alaikum assalam. Na'am.
Hafsa Abubakar daga mako masu ƙasar Ghana.
Na'am. Na'am.
Take cewa malam Allah saka maka alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Amma ta ce son samu ne da kai da kwamitin wannan masallaci.
Ne.
Tana so inda aka tara mata yanzu aka musu wannan. Tana so da Allah kai daɗe. Mata ma a musu wannan saboda shagaltuwa da suke yi wajen anko, wajen buke-buke.
Na'am.
A sa musu wannan mahimmancin rayuwa a rayuwar musulma mace da kuma kiɗa da menene abin da ta bayani.
To Allah maɗauki sarki ya ba mu wannan daman. Allah kuma ya sa mu amfani da wannan wato ainihin daman. Saboda abubuwan da ake amfani da su na shagala suna da yawa yanzu. Babu abin da ya fi shagaltar da mu kuma yake cin lokacinmu da yawa kamar wayar hannunmu. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawa, mutum yana tashi daga bacci zaka ga waya zai fara ɗaukowa. Dan zai shiga masallaci waya. Ana cewa liman yana cewa assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum, da zaka juyo zaka samu cewa kusan kaso 50 cikin 100 kowa kawai waya yake ɗaukowa. To waya ta zama mana wani wato ainihin abu mai shagaltarwa. Ya kamata mu ƙoƙari duk mu gyara da abubuwan da suke shagaltar da mu. Allah ya sa mu gyara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Karmakallahu, bismillah. Yawwa.
Allah ƙara lafiya da ikhlasi. Insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة, فكشف الله به الغمة, وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته, وصل اللهم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jingina sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya tara mu a wannan ɗaki mai albarka, fiyayyen ɗaki a dauran ƙasa. Allah muke roƙo yadda ya tara mu a wannan ɗaki ya tara mu a cikin jannatul firdaus. Zan buɗe taliki, na tsinto wasu gaɓoɓi guda 10, a gurguje zan faɗe su. Bayan malam ya riga ya yi bayani, kusan baya buƙatan a sake maimaita wasu abubuwa da ya ambata. Ya karanta ayoyin Alƙur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganganu na magabata. To amma dai ba za a rasa abubuwan da za a tsinta ba. Amma kafin nan zan buɗe da wani hadisi, ina mana bushara baki ɗaya, Allah subhanahu wata'ala ya sanya dan shi muka tare a nan. Akwai hadisin da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mala'iku waɗanda aikin da suke yi a dauran ƙasa suna yawo majalisar zikir, da inda ake ambatan Allah, inda ake karatun Alƙur'ani, inda ake karatun hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, nan suke kewayawa, nan suke zagayawa. Za su iske bayan Allah sun taru sun yi cincirindo a cikin masallaci ko a wajen makaranta. Sai mala'iku su ce, wa'innan bayi ku faɗo bukatocinku. Mutane suna faɗan bukatocinsu, sai su rufe su da fikafikansu, sai su yi sama ta farko. Sai Ubangiji ya tambaye wa'innan mala'iku ɗin, wa'innan mutane da kuka je kuka iske su, me kuka iske su suke yi? Sai su ce mun iske su suna ambatanka, suna neman gafara, suna neman aljanna, suna neman tsari daga wuta. Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce musu, sun ga aljanna ne? Sai su ce a'a. Sun ga wannan wutar? Sai su ce a'a.
To yaya idan suka ga wannan aljannan, suka ga wannan wuta, wani irin ibada za su? Ku je ku ce musu dukkan wa'innan mutane da suka taru suke karatun Alƙur'ani, suke karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke tunatar da junansu, duk an gafarta musu. Sai mala'iku su ce a'a, akwai wasu waɗanda suka zo fa su ba abin da ya kawo su ba kenan, wata buƙatar su ce sun zo wucewa ne kawai su shiga su yi sallah su ma su kama gabansu, ko kuma a'a bara ya zo yi cikin masallaci shi ma ya kama gabansa, ko kuma ma tallace tallacin shi ya zo yi a wajen masallaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to dukkan su da wa'innan masu bara din da masu tallace tallace da waɗanda wasu buƙatoci ta kawo su, dukkan su an haɗa an gafarta musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ne waɗanda jalisuhum, ma'ana waɗanda suke zama da su ba sa taɓewa. Da haka mu gode wa Allah. Abin da yasa na buɗe wannan da wannan hadisin, domin malam ya mana magana akan lokaci. A yanzu da nake wannan magana, mu da muka taru a nan muna tunatar da juna, a daidai wannan lokaci wasu suna can suna kallon Arsenal, wasu suna kallon Barcelona, wasu kuma suna can suna kallon Safara Ukwana 90 ko Gidan Badamasi ko Inda Ranka da sauransu. To kaga mu gode wa Allah subhanahu wataala da ya tattara mu. Wani kuma yana nan yana kan saban Ubangiji. Ashe amfani da lokaci a rayuwa shine abu mafi kololuwa. Da haka mu gode wa Allah da Allah subhanahu wataala ya tattara mu. Kun ji dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga bakin la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Da waɗanda suka zo da wata buƙata, ba wa'azin ya kawo su ba, ba muhadara ta kawo su ba, wucewa ya zo yi kawai ya ce ya shiga yi sallah, to shi ma dai yana cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. A gurguje, kamar yadda na faɗa, minti 10 aka bani, da haka na takaito abubuwan da malam ya faɗa waɗanda zan faɗe su a gurguje. Fatan da muke, Ubangiji Allah ya sanya mana albarka a cikin abin da za mu faɗa. Abu na farko, malam ya yi magana akan lokaci. Malamai suka ce lokaci shine asalin dukiyan ɗan adam, bal ya ma wuce dukiya, domin dukiya ana iya canza shi. Kana iya asarar dukiya, ka zo kuma me Allah subhanahu wataala ya sake baka wata dukiya. To amma shi lokaci idan ya riga ya wuce, ya riga ya wuce, baya dawowa. A ƙarƙashin wannan magana, akwai abubuwa guda uku da Allah subhanahu wataala ya yi wa ɗan adam a duniya. Babu wasu ni'ima wanda suka wuce su: ni'imar 'ya'ya, ni'imar mata, ni'imar iyaye. Sai Allah subhanahu wataala ya sa abubuwan nan guda uku kana iya canza guda biyu, amma baka iya canza guda ɗaya. Abubuwan nan guda uku, dama tana iya dawo maka akan guda biyu, amma ba ta dawowa akan guda ɗaya. Idan Allah subhanahu wataala ya baka mata ta faɗi ta mutu, sai ka aure wata. Idan ma bata mutu ba, za ka iya ƙaro wata. Idan Allah ya baka ɗa ya mutu, Allah ya iya ƙara baka wani, yana iya ƙara ma wani. Amma iyaye, idan Allah subhanahu wata'ala ya baka su ya amshe su, to ka rasa abin da duk duniya ba wanda ya isa ya sake dawo maka da su. Sannan albarkar da za su yi ma, za su sanya maka, da addu'ar da za su sanya maka, duk duniya babu wani wanda zai zo ya sanya maka, ko da limamin anguwanku ne wanda za ta kai ta mahaifinka ko mahaifiyarka. To me ya kamata mu yi amfani da damar da muke tare da ita lokacin da muke tare da iyayenmu kafin me, kafin ta kubce mana. Fa yaqulu rabbi laula akhaltani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Sai Allah ya ce me? Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Kaga sai mutum ya amfani da damar da Allah subhanahu wataala ya bashi, domin in lokaci ya riga ya wuce baya sake dawowa. Da haka wannan ni'ima ce babba wanda Allah subhanahu wataala, ko kanin mahaifinka ko kanuwar mahaifiyarka, idan ta daga baki ta yi maka addu'a, bai kai wanda mahaifinka yi maka ba, bai kai wanda mahaifiyarka. Wannan dama ce guda ɗaya Allah ke bayarwa, ba ta sake dawowa. Allah ka sa mu rabu da iyayenmu lafiya. Allah subhanahu wataala ya rantsuwa a cikin Alƙur'ani, kamar yadda malam ya faɗa, ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Imam Shafi'i, ɗaya daga cikin manya-manyan magabata kuma a'imma na mazahibul arba'a, ya ce da a ce Allah subhanahu wata'ala bai saukar da komai a cikin Alƙur'ani ba sai wannan sura ita kaɗai, to da ta isha mutane ta zama hujja a kansu gabaki ɗaya. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana so ya nuna ma mai mahimmancin lokaci. Da haka Allah subhanahu wata'ala, waƙafa ta farko, dama na ce waƙafa ne guda 10.
A gurguje kuma za mu faɗe su. Waƙafa ta farko shine saboda mahimmancin lokaci, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya rantsuwa da me? Ya yi rantsuwa da lokaci. Kamar yadda malam ya faɗa, sai ka duba wane ne ya yi rantsuwa, sannan kuma me da me aka yi rantsuwa. Za ga a Ƙur'ani ayoyi da yawa Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa. Wallayl idha yasr, ko wash-shamsu wa duhaha, wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain, wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar. Allah ya dinga ambatan irin, Allah yana goranta mana ni'imomin da ya mana. Ya hore muku dare da yini, ya hore muku rana da wata. Kaga duk abin da kaga Allah ya ambata, ya ƙara ambatansa a cikin Alƙur'ani ayoyi da yawa waɗanda ba sa ƙirguwa. Allah yana magana akan me? Akan lokaci da mahimmancin lokaci. To lalle lokaci a rayuwar ɗan adam ita ce rayuwarsa gabaki ɗaya. Waƙafa ta biyu, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Tirmidhi ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce digadigen bawa ba za su gushe ba ranar tashin alƙiyama har sai an tambaye shi, hadisin da malam ya karanta mana, rayuwarsa a me ya ƙarar da ita, samartakansa akan me ya ƙarar da ita. Kenan wannan hadisin in muka duba kamar yana magana zuwa ga matasa 'yan uwanmu ne. Rayuwarka da samartakanka a cikin me ka tsufar da ita. Kenan samartaka amana ce Allah subhanahu wataala ya ɗauka ya ba mu, kuma amanar Allah, Allah sai ya tambaye ka akan ta. Dukkan lahza, duk lokaci, duk kyaftawan ido, Allah subhanahu wataala sai ya tambaye ɗan adam me ya gabatar a wannan lokaci. Malam ya sha nana ta mana abu, duk wanda ya rayu akan abu, wannan abin a kansa zai mutu. Ya karanta mana kissar Uthman bin Affan, wanda malamai suka ce kullum bai da aikin yi sai karatun Alƙur'ani, bal an ruwaito ma cewa kullum sai ya sauke Alƙur'ani. Wasu malamai suka ce sau biyu yake sauke Alƙur'ani, da rana ya sauke Alƙur'ani, sannan da daddare ya sauke Alƙur'ani a cikin me? A cikin ƙiyamun layl. Da haka za ka fahimta cewa hatta matsalar da ake tattaunawa bai halatta a sauke Alƙur'ani ƙasa da kwana 3 ba. Za ga malamai suna kawo kissan Sayyidina Usman cewa yana sauke Alƙur'ani da rana, ya sauke Alƙur'ani da me? Da daddare. Akan wannan abin ya tashi, sannan yana karanta Alƙur'ani suratul Baqara, aka samu mutanen banza suka hau da gidansa, bayan sun hana shi fita sallah na tsawon kwanaki, sun hana shi abinci, sannan suka kashe shi yana karanta fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Da haka abin da mutum yake rayuwa a kansa, a kansa zai mutu. ‘Yan uwana matasa, mu ji tsoron Allah. Wannan shekarun da Allah subhanahu wataala ya ba mu, da ƙarfin da Allah subhanahu wataala ya ba mu, kuma sai ya tambaye mu me muka gabatar akan rayuwarmu, kuma lokaci bayan lokaci, rana bayan lokaci. Allah ya ce wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Me ta'ir din da malamai suka ce littafi ne wanda yake recording din duk abin da kake aiwatarwa a rayuwa. Sannan wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafinka a yau, ka isa ka zamo mai yin hisabi a karan kanka. Waƙafa ta uku. Waƙafa ta uku shine Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwoyi da lokaci. Kenan duk lokacin da Allah ya rantsi da shi a cikin Alƙur'ani, lokaci ne mai tsananin muhimmanci. Mu ɗauka alfajir, alfajir, sallah alfijir, ko kuma wa Qur'an alfajir ɗin nan da wasu malamai suke fassara, wasu suna cewa alfijir, wasu kuma suna cewa raka'atan alfajir. Almuhim, abin da malamai suke magana shine me? Lokacin alfijir lokaci ne mai tsada a rayuwa. Shi yasa daga cikin abin da malamai suke ba da shawara, malam yayi magana akan haddan Alƙur'ani. Wata shawara ne ga wanda yake so ya haddace Alƙur'ani, ko tsoho ko babba. Malamai suka ce yana da kyau ya kasance abin da zaka kwana da shi a ƙarshe, kana son kai haddan Alƙur'ani, ka ci ganiman wannan lokacin, ya kasance abin da zaka kwana da shi bayan ka yi abin da ka saba yi. Misali, wanda yake haddace shafi ɗaya a kullum, sai ya haddace shafi ɗayan shi sai ya gama. To idan yana so ya samu wani abu a ƙwaƙwalwarsa, shafi ɗayan da yake dama ya riga ya bi jikinsa. Sai malamai suka ce sai ya shiga shafi na biyu ya karanta ko da aya guda 10 ne, har gyangyaɗi ya zo ya ɗauko masa ya faɗo masa a kansa. Da haka yana tashi, abin da zai fara rikolin a ƙwaƙwalwarsa shine mai wannan abin da ya haddace. Za ga yana ƙoƙari ya kawo wannan abin, abin yana mai yana guduwa. To malamai suna ba da shawara cewa lokacin alfijir Lokaci ne mai muhimmanci ga dukkan rayuwa. Sannan a daidai wannan lokaci abubuwa ba su shiga cikin kwakwalen mutane ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya rantsuwa da wannan lokaci. Allah ya rantsuwa da ad-duha, wad-duha wal-layli idha saja. Kaga lokaci yana da muhimmanci, lokacin hantsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa duk wanda ya sallaci wannan sallar duha, Allah zai gina mai katafarin gida a gidan ina? A gidan aljanna. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Wal layli idha yasr. Allah ya rantsuwa da dare, saboda me? Dukkan wanda Allah subhanahu wataala ya azurta shi da me? Qiyamul layli, to Allah ya zaɓe shi a cikin mutane. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min al-layli, adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da haka mai amfani da lokaci da tunda muna magana akan menene? Akan muhimmancin lokaci. Allah subhanahu wataala baya rantsuwa da abu face abu ne mai girma, abu muhimmanci. Abu na huɗu, dama na faɗa a gurguje, daga cikin alamar dacewa a cikin duniya da dacewa a rayuwa shine mutum ya kiyaye lokaci. Magabata akwai Imam al-Hasan al-Basri, wanda malamai suna cewa kamar shine shugaban tabi'ai magabaki ɗaya. Yana cewa adraktu aqwaman kanu ala awqatihim ashaddu hirsan minhum ala darahimihim. Yace na riske wasu mutane yadda suke baiwa lokaci kulawa da yadda suke baiwa lokaci damuwa ya fi fiye da yadda suke kula da me? Neman kuɗi. Yadda suke baiwa lokaci kulawa da yadda suke baiwa lokaci damuwa ya fi tsanani fiye da yadda suke baiwa lokaci mai yadda suke neman kuɗi. Kaga wa'annan magabata kenan. Sannan Abdullahi bin Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ban taɓa nadama ba rana ta faɗo ta faɗi. Yace ban taɓa nadama ba rana ta fito ta faɗi face na yi nadama akan me? An rage min wani aikin ƙwarai wanda ban aikata ba, na samu zunubi a wannan yini. Kenan a matsayinka na ɗan adam sai ka ɗauko wannan abin ka sa a matsayin me? Wani sikeli a rayuwarka. Daga ran da ka tashi da safe zuwa lokacin da rana ta faɗi, ayyukan alkhairi nawa ka gabatar, aikin sharri nawa ka aikata? Sai ka yi wa kanka hisabi kafin me? Kafin a yi maka hisabi. Kaga dai abin da Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce shi bai nadama rana ta fito ta faɗi. Nadamarsa shine ya kasance ranar ta faɗi bai ƙara ba fa bai aikata ba fa, ba magana ya aikata ba ne, a'a, bai ƙara wani aikin da yake yi ba akan aikin da ya kasance yake yi. Yace shine damuwarsa, shine bakin cikinsa. Da haka mai amfani da lokacin da Allah subhanahu wataala ya bamu. Abu na biyar, mu sani cewa lokaci gudu yake yi. Alwaqtu kasayf, kamar takobi ne. Shine wani mawaƙi yake cewa duqatul qalbul mar'u qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Yake cewa lokacin ɗan adam kamar bugawan zuciya ne. Daga duk lokacin da zuciya ta buga, to wani lokaci ne aka rage a cikin me? A cikin rayuwarka. Da haka farfa li nafsika ba'da mautika dhikraha, bayan ka mutu ka aikata abin da za a dinga tuna ka bayan ka mutu. Sai ya ce fa dhikrul insani umru Thani, abin da za a dinga tuna ka da shi a rayuwa shine mai wata rayuwa ce ta biyu. Abin da yake cewa bugawar zuciyar ɗan adam, duk lokacin da zuciyarka ta ɗaga, ta buga, ta buga, ma'ana wani abu ne ake ɗiba a cikin rayuwarka. To kamar yana gaya maka cewa duk lokacin da zuciyarka ta buga, ya kasance kana aikata me? Kana aikata wani aikin alkhairi. Idan zuciyarka ta buga kana aikata wani aikin sharri, to Allah subhanahu wataala zai rubuta maka. To kuma ba a nan ne matsalar take ba, inda matsalar take sai bayan rayuwarka. Bayan rayuwarka idan ka aikata aikin ƙwarai, to za a dinga rubuta maka wannan abin a cikin me? A cikin mizaninka. Shi yasa kullum muna addu'a ga kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Lokacin da muka taso muna yara, Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, ya rasu. Muna jin karatunsa da ake sawa a gidan rediyo, sai muke tunani wannan karatun kullum yake yi. Ashe malam ya rasu a wannan lokaci, amma kuma lada yana zuwa ina? Lada yana zuwa masa. Duk aikin da ya gabatar da sunnonin da aka ɗabbaka. To Zan takaita kamar yadda na faɗa, an ce lokaci yayi. Aikin da malam ya gabatar da sunnonin da malam ya ɗabbaka suna nan suna bin sa a cikin kabarinsa. To don haka abin da ka aikata shi zai zo ya bi ka har cikin me, har cikin kabarinka. A gurguje, abu na bakwai daga cikin zamu yanzu tun mun ga lokaci, abin da ya kamata mu ci moriyar lokaci, me yake sanya mu wulakanta lokacin mu, mu cin amfanin sa? Abu na farko, fudulul kalam, ma'ana ga kasratul istigal, yawan shagaltuwa da mai alhawatif. Kamar yadda malam ya ga, kullum mutum dan adam waya, ana sallah a kira shi a waya, yana gama sallah ya ɗauka waya, ya tashi ina ne waya, ana masallaci waya, a masallaci ana yana masallaci ana huɗuba yana chatting, yana tawafi yana selfie, yana umara, yana Safa da Marwa. Waya ta zama rayuwa ga baki ɗaya. Kai ka ce ita ce dujal da ake ta magana. Shi yasa wani malami ya ce shi yana gani fa wannan dujal ɗin da aka ce zai shiga gida, zai shiga sako kowanne, ita ce waya da ake magana. Allah ya tsare mu. Abu na biyu, mawaƙi tawasul, Facebook, WhatsApp, Twitter, nan muke ɗaukan labaranmu, nan muke ɗaukan karatunmu, a nan ne ake samun malami, a WhatsApp ake samun malami, a Twitter ake samun malami. Ga baki ɗaya rayuwarmu ta zama mawaƙi tawasul ijtima'i. Wannan shi ma abu ne. Sai fudulul kalam, maganganu na banza waɗanda ba su da fa'ida. An ce ya ce mu zauna, ba mu da aiki sai me, muna ɓata lokacin mu hirar siyasa, mai ta rantsarantse, muna zaka zo mutum ya zo yana ba da labari, kai ka ce a gaban shi akai, ai jiya shugaban ƙasa ya ce kaza, a wallahi ba haka, ai ta musu, ana hira ƙwallo da abubuwan da bai da fa'ida, bai da amfani. Sannan daga ciki musahabatul batalin, ma'ana zama da mutanen banza. Maza zama da mutanen banza. Idan ka zauna baka da abokin hira wanda za ku tattauna matsala wanda za a samu lada, to yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake shagaltar da mutane daga ambatan Allah, ka ɓata lokacinka. Shi yasa wani waƙi yake cewa wa khairu jalisun la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Alqur'ani kenan, ka karanta shi baya tsufa, kuma koyaushe kake karanta shi samun lada kake yi. Kuma in ka karanta, in wani ya zo ya karanta ma sai ka ji me baka iya ba, sai bai amfani da lokacin mu. Sannan daga ciki as-sahru fi ma la yanfa'u, ma'ana mutum ya hana idansa bacci cikin mai kallace-kallace, fina-finai, season season, ya kallace, wallahi Allah subhanahu wataala sai ya tambaye ka akan wannan lokaci. Abu na takwas, mai amfani da lokuta da Allah subhanahu a cikin lokacin ma Allah ya fifita mai wasu lokuta akan wasu lokuta. Yanzu mu ɗauka wannan misali, wannan Zulhijja da muke ciki. Allah ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah ya ce akwai watanni guda huɗu masu alfarma, Rajab da Zulqa'da da Zulhijja da Muharram. Wa'annan su ne watanni wa'inda Allah subhanahu wataala ya fifita su, wanda ya haramta yaƙi a kansu, sai dai in an taɓa ku kuma mai kuma da martani, fa in qataluukum faqatuluhum. Da haka mai amfani da lokutan da Allah ya fifita, ire-iren ranar Juma'a, ire-iren mai kwanakin ashratu na Zulhijja wanda muka fita a ciki, ayyamu tashrik wanda yau ne ƙarshen sa, da sauran kwanaki waɗanda Allah subhanahu wataala ya fifita. Ibn Qayyim, wanda malam ya dinga ambatansa a nan, shakundum likitan zuciya, yake cewa ida'atu lokaci ashaddu min al-maut. Yace bata lokaci fa yafi tsanani daga mutuwa. Ka lalata lokacinka akan abin da bai da amfani yafi tsanani daga mutuwa. Yace li anna ida'atu al-waqti tuqatti'uka anillahi wad daril akhirah. Domin me? Bata lokaci yana yanke kai ya raba ka da Allah da gidan lahira. Yace amma me? Wal maut, ita kuma mutuwa tana raba ka me? Tana raba ka da duniya da mutanen duniya. Abu guda a gurguje a cikin minti ɗaya, hanyoyin da za mu bi mu ribanci lokacinmu. Abu na farko, ka ware wani lokaci wanda za ka dinga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ware wa kanka lokaci wanda kullum wannan zikirin yaumi ne wanda za ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, ka tsara me? Ka tsara ayyukanka na yau da gobe. Yau zan yi azumi, gobe zan yi kaza, jibi zan yi ziyara. Abu na uku, rage abubuwan da ba su da amfani. Abu na huɗu, muhasabatun nafs, ma'ana ka dinga me? Ka dinga binciken kanka yau da gobe. Abu na ƙarshe, zama da mutanen kirki, domin zama da mutanen kirki yana kawo me? Yana kawo nagarta. Wani mawaƙi na cewa anil mar'i la tas'al wa sal an qarinu fa kullu qarinun bil muqarin yaqtadi, fa in kana dha khairin fa qarinuhu tahtadi, wa in kana dha sharrun fajanibu sur'atan. A ƙarshe muna addu'a ga wannan aure da aka yi ko kuma za a yi, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a ciki. Wannan masallaci da suka shirya wannan abu, domin sun taimake mu ne.
La'alla mu ma da yanzu muna can muna hirar siyasa ko muna hirar ƙwallo. To da haka mun taimaki juna ne. Ubangiji Allah ya tara mu a cikin wannan lada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To, ma Shaibu, Allah ya saka da alkhairi, kuma za mu sami lokaci mu baka ka gwangwaje kai awa 1 da wani abu. Ya ce kai da ne minti 15, ka yi minti 30. To, Allah ya amsa abin da aka ji, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka To, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Amin ya rabbal
In Allah ya kai mu gobe, ita ce rana ta ƙarshe a wannan jeri na mahadarori wanda Malam Musa Ga'i, limamin Turkaniya, zai zo ya gudanar. Malam Musa Ibrahim Ga'i, Allah ya kai mu insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah.